Barka da zuwa tashar Kannywood 24, da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sahihun labaran Kannywood.
Labari da ɗumi-ɗuminsa daga tashar mu ta Kannywood 24, tashar da ta saba zaƙulo muku ta tono muku daɗaɗɗen labarai sai hai ingantattu na gaskiya, musamman waɗanda suka shafi duniyar Kannywood, wato industry. Abin da ya shafi manya-manyan jarumai da kuma ƙanana, da manya-manyan mawaƙa da ƙanana, da abin da ya shafi industry gabaki ɗaya kwata. Yau kuma ɗauke muke da labarin wata shahararriyar mawaƙiya wacce take a ƙasar Sudan. Musamman babbar alaƙarsu da take a tsakaninsu da mawaƙan Najeriya, musamman mawaƙan industry. Wannan baiwar Allah kuwa ta sha fama da jinya iri-iri daban-daban, wanda a asibitoci an kai ta kala-kalan asibitoci, amma daga bisani Allah ya tashi kafaɗinta. Wannan mawaƙiya kuwa ta sha kawo ziyara ta ban girma da aminci da amincewa wajen waɗannan manya-manyan mawaƙa na industry. Musamman a kwanakin baya ta kawo wa babban mawaƙin nan, wato Aminu Ala, ziyara, inda a ciki ne ta zazzagaya ta gaisa da manya-manyan mawaƙa har da ƙanana, inda ta nuna musu amincewa da aminci domin ci gaba da jagorancin industry da take jin daɗi na sauran waƙoƙinsu. Inda a nan ne muka samu zantawa da ita ta menene alaƙarta da mawaƙan Najeriya, inda take ba su aminci da amincewa, inda take cewa ai asalin asali waƙar ma ta biyo, domin tana sha'awar waƙoƙin 'yan Najeriya. Wannan shi ne ma ya ba ta damar har ta fara hazaƙa wajen waƙa, inda sai da ta danne duk wani mawaƙi da yake tashe a ƙasar ta Sudan. Wannan ne ya sa ba za ta manta ba, shi ya sa duk lokacin da ta yi niyya ko kuma ta niyo ziyara take tahowa Najeriya domin su gaisa da mutanenta, wato aminanta kuma abokanan harkarta, musamman mawaƙa. To mai sauraro, don jin yadda muka tattauna da ita, za ka iya biyo mu a tashar mu ta Kannywood 24, tashar da ta saba zaƙulo maka ta tono maka daɗaɗɗen labarai sai hai ingantattu na gaskiya. Kai dai kakka manta ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kai dai ƙulla alaƙar tashar mu ta Kannywood 24 domin sanar da kai a koda yaushe.